الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Wannan makon ma muna nan akan maganar mu yawaita istighfari, yan uwa. Mu yawaita istighfari, mu tuba. Duk abin da mutum yake tuna zai tsaya a gaban Allah. Kuma in ibada za ka yi, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. In kai ba ka ganinsa, shi yana ganin ka. Mu yawaita istighfari. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu." Akhrajahu Ibn Majah wa Tabarani. Mai tuba daga laifi kamar bai taɓa yi ba. In dai kai ka dawo da kyakkyawar niyya ga Ubangiji, ka tuba, Allah zai gafarta maka. Hakanan Imam Ibn Majah fitar da wannan hadisi. Imran dan Hussein, wani bawan Allah ne, ya ce akwai wata baiwar Allah daga Juhaina ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wahiya hubla, tana da ciki, minar zina, kuma cikin na zina ne. Faƙara, ta ce: "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, asabtu haddan fa'aqim. Ya ma'aikin Allah, na yi laifin da ya kamata a yi man haddi. Ya Rasulallah, ka tsaye min da haddin Allah. Na yi maka furici, na yi zina kuma ina da ciki, ya Rasulallah." Tsoron Allah ne ya kawo ta, ba rashin kunya ba. Tsoron Allah ne ya zo da ita, tana tsoron haɗuwarta da Allah. Na zo ka tsaye min da haddi. Fada annabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, manzala sai kira waliyinta, faƙali ya ce: "Ahsin ilaiha, fa iza wada'at fa'tini biha." Ina waliyin? Ya ce: "Ya Rasulullahi," ya ce, "Ya Rasulullahi, gani." Annabi ya ce: "Ɗauke ta kuje da ita gida, ka kyautata mata har ta haihu. In ta haihu ka zo min da ita." Fa fa'ala. Wannan bawan Allah ya ce mu tafi gida. Ta je gida ta haihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da ita. Aka zo da ita. Farujimat. Annabi ya ce a jefe ta, saboda ta tabbatar ta ba da shaida, ba a neman shaida. Annabi ya ce a jefe ta. Aka dinga jifanta, aka dinga jifanta har ta mutu. Thumma salla alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a kawo ta. Ake mata, ake kuma komai da komai aka sa. Annabi ya ce a yi sahu. Thumma salla alaiha. Manzo Allah ya mata sallah. Fa qala lahu Umar, Sayyidina Umar ya ce: "Ya Rasulullahi, tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat? Ya ma'aikin Allah, ya za ka yi mata sallah bayan ta yi zina?" Sai Annabi ya ce: "Laqad tabat." Umaru, ai ta tuba taubatan, ta tuba tuba na haƙiƙa, law qusimat ala ahli al-madinati lawasi'atuhum. Ta tuba tuban da da za a raba ga mutan Madina, lawasi'atuhum, da wannan tuban da ta yi da ya wadaci mutanen Madina. Hal wajadtu afdal min an jada bi nafsiha? Ita ce fa ta kawo kanta gurin Allah da manzon Allah, ta faɗi abin da ta yi, kuma ta ce a yi mata haddi, aka yi mata. Saboda haka tana gidan aljanna ma yanzu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To yan uwa, mu daina nuna mutane masu laifuka don mu tozarta su a gurin wanda bai san suna yi ba.
Ka bar tozarta mai laifi a wajen wanda bai san yana laifin ba. Kai da ka san yana laifin, kai masa addu'a Allah ya sauke mar. Kai da ba ka yi, ka yi addu'a kar ka faɗa. Yanzu dai annabi ya yi wa mace sallah, me kake tsammani? Ai Allah ne mai masaukinta. Saboda haka matan da suke yawo cewa wacan bariki, ku tuba ga Allah, ku yi istighfari, ki nemi aure. In ba auren, nemi sana'a, ki kame kanki, ki riƙe kanki. Ki tuna yadda Allah iya ba a saida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Iya bi mataye ga sunan kamammu, ɗayibu ne ce da ɗayiba, duk tsarkakakkiyar mace sai namiji mai tsarki, namiji mai tsarki sai mace mai tsarki. Ki istighfari, abinda kika yi Allah ya fi muke, ko shegen ma kika yi, ko shegiyar ma kika yi, ke kai ta ko wani ƙauye aka ajiye, ko kuma kika riƙe kayanki a gida, sata a makaranta, kai ta makaranta Alƙur'ani, ta yi karatun addini na musulunci. In an yi dace mata cece ki, ke kuma ki tuba ga Allah. Ba wanda kika yi wa laifi sai Allah. Kar kuma ki je ko gidan rediyo ki ce ni ce wanda na yi zinan nan na tuba. A ba ruwansu da ke. Allah na tuba ya isa. In dai kin ce Allah zai ce labbaiki. In ka ce Allah zai ce maka labbaika. Sa yarki a makaranta, sa ɗanki a makaranta, koya mata tarbiyya mai kyau, koya mata tarbiyya mai kyau. Ki da na sani a zuciyarki. Manyan sahabban nan da manyan bayin Allah da kuke ji da yawa sai da aka fafata da su. Akwai wanda in ya ga annabi kamar ya ga bakin maciji, sai da ta kai in ya kalli manzon Allah kai kace ya ga ruwan alkausara saboda murna. Abin da aka yi da ba ya wuce, ya wuce. Ki istighfari, kai ma kai istighfari, ka tuba ga Allah. Allah mai yawan karɓar tuba ne. Allahu akbar. Aba Huraira Allah ya kara masa yadda yace anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad, fa qala ya Rasulullahi inni alajtu imra'atan fi aqsal Madina. Ya Rasulullahi, na gaba da wata mace a nan cikin sasannin Madina, fa asabtu minha ma duna an amassaha, komai nayi a na mata a jikinta, komai nayi amma babu saduwa. Faƙar fiya mashi ita, ya Rasulullahi, na zo ka yi min hukunci abinda kaga Allah ya da abinda kaga Allah ya dace a yi min hukuncin. Ya Rasulullahi, komai na yi da jikin matar amma ban sadu da ita ba, amma rungumewa, tsotsarta, komai na taɓa jikinta. Faƙar lahu Umar, sai na Umar ce kai, Allah ya maka sutura ka zo kana tona kanka asiri. Faƙala ƙala falam ya rudda alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Da shi mai tambayar da Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, manzo Allah bai ce musu uffan ba. Mutumin ya yi shiru ya kama hanya sai ya fita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kirawo shi. Kai ne kai wa annabi tambaya da ce ni ne. Annabi ya ce ka zo. Sai annabi Allah ya saukar da aya, aqimus salata tarafayn nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna sayyi'a zalika dhikra lidh-dhakirina. Wannan mutum a dalilinsa wannan aya ta sauka kan annabin rahama, Allah mai rahama, annabin rahama, Allah mai rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu mutum ya zo ya samu wani malami yana irin wannan, in ba ya sabon yi tambayi sai wani maki ka a gurin malamin shi ka baka wa malamin ta'annati. Sai manzo Allah shi a kira shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku tsaye da sallah a farkon dare, haƙiƙa kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wannan gargaɗi ne ga wanda suka gargaɗu. Wato ashe idan kai sallar asubahi, ƙananan laifuka da ka ɗauka daga isha zuwa asuba Allah ya ma gafara. In kai azahar, ƙananan laifuka da ka ɗauka daga asuba zuwa azahar Allah ya ma gafara. Idan kai la'asar, ƙananan laifuka da ka ɗauka daga azahar zuwa la'asar Allah ya ma gafara.
Idan kai sallar magriba, ƙananan laifuka da ka ɗauka daga la'asar zuwa magriba, Allah ya ma gafara. In kai sallar isha'i, ƙananan laifuka da ka ɗauka daga magriba zuwa isha'i, Allah ya ma gafara. Idan kai asuba, wanda ka ɗauka daga isha'i zuwa asuba, Allah ya ma gafara. Ga alwala, ka wanke hannunka nan, Allah ya ma gafara ƙananan laifuka. Kurkura baki, ka zubar da ƙananan laifuka, shaƙa ruwa ka face sansana fuska. Muna zama akan samu kwamitittuka iri-iri, har a haɗa mu da mata. Wata ta zo ta sha ado, ta fesa turare da mai mai ƙanshi, ta zo kusa da kai, aka da maka Allah, ai kusa da kai zan zauna. Ta zauna, yalla bai, nan ne aka ce gurin zamana, saboda an sa sunaye. Ta zauna, zaman da ta yi ƙanshin jikinta kana ji. Duk wannan irin kun wanke, saƙa ruwa a face fuska, abin da ka kalla daidai gwagwado, eh, kuma har ma a tashi a yi hoto. To zamani, demokuraɗiyya, har ma ɗau hoton ka kai gida ka makala. Mata ƙarshe, wannan fa kuma wace ce? Mata wani ce ba, wai mata aure ce, kuma da mijin aure, amma ba nata ba, mijin biza, bizar hoto. To duk irin wannan shafa ruwa a ka, wanke fuska, hannu, kafa, Allah yana maka gafara, tunda ba a yi babban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙalar rajulu min alqawm, sai wannan mutumin ya ce, ya rasulullahi, to ni da zo na gaya maka wannan, Allah ya saukar da aya, tunda zina bata tabbata ba sai ya shafe shafe na shiririta, wannan ayar gare ni Allah ya saukar da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bal linnasi kafatan, ga kowa da kowa, duk wanda zina bata tabbata a kansa ba, sai kallo, sai magana, sai zance, sai miƙa hannu a gaisa da makamantan wannan, Allah ya masa gafara. Imamu Muslim da ruwaito wannan hadisi. Yan uwa, ba lasin nake bayarwa ba a yi runguma ko a yi tsotse-tsotse ko shafe-shafe, a'a, ana nuna maka ne rahamar Ubangiji. In ta ritsa da kai, akwai yadda za a ritsa da kai. Me yasa manzo Allah ya ce akwai mutumin da Allah zai wa inuwa ranar alkiyama, ran da ba inuwa sai inuwar Allah? Har mutumin da mace kyakkyawa ta yi kiransa, kila ta rufe ƙofa, ta ce gani sai yadda ka ga dama, ka ce ina tsoron Allah, ina jin tsoron Allah, Allah zai maka inuwa ranar alkiyama. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala Iblisu, shaidan ya ce, wa izzatuka la abaru aghwi ibadaka ma damat arwahum fi ajsadihim. Na rantse da girman ka Allah, duk abin da zan yi in dinga ɓadda bayinka sai na yi, matuƙar suna da rai a jikin ransu na jikinsu sai na ɓadda su. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa izzati wa jalali, shaidan ne kuma na rantse da girma na da kaɗaita ta da zati na, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, ni kuma na rantse da girma na ba zan daina yi musu gafara ba matuƙar sun ce Allah mun tuba, ni kuma zan musu gafara. Ka ɓadda su su yi laifi su ce Allah na tuba, ni kuma musu gafara. Imam Ahmad da Hakim sun rawaito wannan hadisi. Akwai wani bawan Allah da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ara'aita man amila dhunuba kullaha, ya ma'aikin Allah, mutum ne yayi laifi, kowane laifi an yi, wallam yatruk minha shay'an wa fi dhalika lam yatruk hajatan sagiratan wala dajatan kabira illa ataha. Ya ma'aikin Allah, mutum ne ya dinga sabo, yayi ƙato, yayi ɗan ƙarami, ba fa shirku ba, a'a, sabo, ba tsafi ba, sabo yake yi. Allah baya son wannan yayi, Allah baya son wancan yayi, bai bar ƙarami ba, bai bar babba ba. Fa hal zalika min taubatin, ya Rasulullahi, akwai tuba ga wannan bawan Allah? Manzo Allah ya shiru. Sai Annabi da kansa ya ce, hal aslamta, ka musulunta? Kala ya ce, fa inni ana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya manzan Allah, na shaida Allah ɗaya ne, kai kuma manzan Allah ne. Sai.
Sai Annabi ya ce masa: tafa'alul khairati, in kai ne tafi ka dinga aikin alkhairi, wata turkul sayyi'ati, ka dinga barin ayyuka munana, faj'alhinna Allah laka kulluhunna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah zai haɗa maka alkhairai gaba ɗaya. In ka yi laifin, dawo gurin Allah. Faƙala, sai ce: waga da rati wa fajarati, ya Rasulullahi, na fa yi abubuwa fa ya manzon Allah. Su sahabbai suna so wani ba ƙauye ya zo gurin Annabi ya masa irin wannan tambaya wanda su 'yan birni ba za su iya ba. Ya ce: ya Rasulullahi, waga da rati wa fajarati, na fa yi abubuwa fa. Annabi ya ce: Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: na'am, ai ko da ka yi miyagun da yawa Allah zai ma gafara. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce: Allahu akbar, sai juya kun Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ina cewa Allah mai girma, hatta tawara, har ya bata gabarin idan mutane. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Wato mutumin ya dinga gaya masa: ya Rasulullah, na fai fa laifin, amma bai ce laifin tsakaninsa da wani ba ne, a'a, ko tsafi, a'a, tsakaninsa ne da Allah. Ɗauki yanzu caca, ɗauki yanzu zina, ɗauki yanzu luwaɗi, ɗauki yanzu ƙarya, ɗauki yanzu giya misali. Duk laifi ne tsakanin bawa da Allah. Ka je ka samu wani malami, ce: malam, na fa shaye shaye fa, don Allah ka tuba, na fa sha har da fa giya, don Allah malam, har fa sha shi an taɓa kai, don Allah. To wannan mutum da ya gaya Annabi wannan, sai tafi na Allahu akbar, Allahu akbar, har ya ɓuya gabanin idan sahabban manzon Allah saboda farin ciki, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi yan uwa musulmi, ba abin da yake gaban mu irin istighfari. Wato idan istighfarin ka Allah ya karɓa ya shiga, kai da kanka zaka dinga jin kunyar saba wa Allah. Idan kana yi kiri-kiri, sai ka fara ɓoyewa. Kai, wuce da Allah, na biyo ki daga baya, wuce, wuce, tun na zo, sauka, sauka, sauka ne can gaba kiya zo. Da ku kiri-kiri kake yi. To giyar ma sai ka daina sha a fili, sai ka dawo a ɓoye. Cacar ma inda aka gane ka, sai ka dinga canza guri. To alamar istighfari ya fara aiki, ka fara jin kunya. To kana nan sai kuma ka fara ragewa, kana yi kuma sai wata ka ce wai dole ne abin nan, dole sai na yi, sai kuma ka ji baka so, sai ka fara jin kunyar Allah, sai ka dinga tunani in ka tsaya gaban Allah me za ka ce, sai ka bari. Kana bari, shaidan ya ce ka koma kaji, kafin wannan sai ka tuba, sai ka mutu. Allahu akbar. Ibn Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya ce: man lazimal istighfar, wanda ya lazimci istighfari, ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makharajan warzaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa buɗi daga duk wani kunci zai tafi, Allah ya kawo maka buɗi, Allah zai maka arziki ta inda baka tsammani. Kana tsammanin arzikin a can yake, ashe a nan ma yake, gashi a kusa da kai. Ashe ba banza ba idan aka yi sallah asuba sai mai ta ji a lasbika: astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Muna ta ji a lasbika, malamai masu wayo da dabara suna zama suna yi har kafin bullowar rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yan uwa, kullum ina istighfari sau 70. A wata ruwaya Annabi yana istighfari sau 100. Wa an Ummi Asmatul Ausiya, akwai wata baiwar Allah, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin, babu daga musulmi ya amalu zamban da zai aikata laifi, illa wa kafal malaku thalatha sa'atin, sai mala'ikanka ya tsaya awa ɗaya Ko za ka yi istighfari ka tuba. Wannan sai al'ummar manzon Allah, mu ne muke da wannan matsayin. Amma da kayi lada yanzu nan mala'ikan dama zai rubuta. Amma in kai zunubi sai mala'ika ya tsaya a wadda fa in gafara min zambihi lam yaktubuhu alayhi. In kai nemi gafara Allah sai ya share maka laifin. Saboda ka takaddarka, saboda yan uwa musulmi, yadda kake da fayil, yan fansho, yan kwadago, yan wane ne, ko ina, ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan lafiya, ma'aikatar gona, ga fayil ɗinka da hotonka da komai naka a ciki. Haka kake da fayil. A nan akwai mala'ika, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Akwai mala'ika ɗaya a nan damanka ina rubuta ladanka, a hagun ina rubuta laifinka. Fa in gafara, in kace Allah na tuba, Allah ba za a rubuta ba. Walam yu'azzib, Allah ba zai maka azaba ba ranar alkiyama. Imamu Ahmad ya Imamu Hakim ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa musulmi, mu yawaita istighfari. Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yace: kuntu rajulan, ni mutum ne, idza sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan nafa'ani Allah bi ma sha Allah. Ni mutum ne wanda in na ji zance a gurin manzon Allah, Allah yana amfani da ni bi ma sha'a, abin da ya so an yanfa'ani, ya amfani da ni. Wai za haddathani ahadun min ashabi istahalaftuhu. Idan wani ya ce min annabi ya ce kaza, sai na tambaye shi, ka rantse da Allah annabi ne ya faɗa? Ce wallahi alazim na ji annabi ya faɗa da kunne na. Fa iza halafa li saddaqatuhu, idan ya min rantsuwa sai in yarda da mutumin. Kala Sayyidina Ali ya ce: wa haddathani Abubakar wa sadaqa Abubakar. Sayyidina Abubakar ya zantar da ni, Abubakar kuma ya yi gaskiya. Innahu qala, sayyidina Abubakar ya ce, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin yaqtarifu dhanban, babu daga bawa da zai furucin laifi, kayi laifi, fa yusnal dukhura, ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, summa yaqum fa yusalli raka'atayn. Kayi laifi, ka miƙe ka kalli alƙibla, ka yi sallah raka'a biyu, summa yastaghfirullah, ka ce Allah na tuba, illa gafara lahu, sai Allah ya masa gafara. Summa qara'a, sai kawo aya: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, fastaghfaru lidhunubihim. Waɗannan da idan suka aikata mummunan aiki suna neman gafara gurin Allah. Imam Abu Dauda da Turmuzi da Ibn Majah da Nasa'i da Ibn Hibban duk sun rawaito wannan. In kai laifi tsakaninka da Allah, kar ka gaya kowa, yi alwala, kai nafila raka'a biyu, ka ce Allah na tuba, Allah zai gafarta maka. Yan uwa musulmi, yan uwa musulmi, Jabir dan Abdullahi, daga Abdullahi mahaifinsa, Allah ya kara musu yadda, yace ja'a rajulun, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace wa zunuba, wayyo laifina, wayyo na shiga uku, wayyo laifina, wayyo laifina. Ya faɗa su uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce kai, ce buɗe bakinka, ce Allahumma magfirtuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja'a indi min amali. Ce Allahumma magfirtuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja'a indi min amali. Allahumma magfirtuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja'a indi min amali. Faƙala, sai mutum ya faɗa. Faƙala, annabi ya ce udha, sake faɗa. Fa'ada, mutumin ya faɗa, sai annabi ya ce Allah ya maka gafara. Imam Hakim ya rawaito wannan hadisi. To tunda wannan mutum ya zo ne a firgice, ina neman gafara gurin Allah, ya zo gurin manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kama kafa, annabi ya ce Allah ke masa gafara, Allah ya masa gafara. Ya yi furici, ya yi ce Allah na tuba, Allah ke mun gafara, Allah ke mana gafara. Mu ma kowa ya je ya istighfari, kowa nan ya daga tsuli sai ta yi wari. Ba wani wanda zai ce maka yanzu baya laifi, kowane ne shi, kowane ne. Ma'asumai su ne annabawa da manzannin Allah. Sahabbai sukan yi laifi, balle kuma waliyi wanda bai kai darajar ma sahabban ba. Saboda haka yan uwa, mai yawaita istighfari.
Idan muna istighfari za mu samu 'ya'ya masu albarka, dukiyarmu ta yi albarka, gona ta yi gonakin mu su yi albarka, dam dam ɗin mu yi albarka, komai na mai zama mai albarka. Wani suka bi rabbukum summa tubu ilai yusilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa jannat wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Mako na gaba ma za mu yi ta magana akan istighfari, saboda akwai waɗanda suke wa'azi wai suna cewa in kai kaza Allah ba zai ma gafara ba, me kaza in yi Allah ya tuba ma Allah ba zai masa gafara ba, me kaza in ya tuba Allah ba zai masa gafara ba. A'a, wannan ba haka ba ne. Za mu sake haɗuwa mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.